الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 11 ga watan uku, shekara ta 2026 ta miladiya. A yau za mu yi majalisi na 22 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Za mu tashi aya ta 15 a cikin suratu Fussilat. Na'am, fa in a'radu, na'am, aya ta 13, ahsant, na'am. Amma kafin nan ga tambayoyi. A wannan ya ce Allah ya ƙara lafiya da imani, Allah ya ji ƙan magabata, amin. Ya ce tambaya ta akan loan ne, bashi. Ni na kasance ina aiki da Moniepoint Microfinance Bank a matsayin business relation manager. Muna raba mutane POS, ana cire mana commission. Yanzu kuma Moniepoint ta fito da tsarin bayar da bashi wanda aka zamar da shi tilas ga duk branch manager sai ya bayar da loan. Gaskiya kuma loan ɗin akwai interest a ciki, amma loan ɗin ya kasu gida biyu ne. Akwai working capital loan, wanda shine mai kuɗin ruwa da yake gudana, sai kuma na biyu markup, wanda wai wannan shine a cewar manyan managers ɗinmu shine wanda ya danganci musulunci a cewarsu. To amma kuma shi ma dai akwai interest a tare da shi. Shin malam, menene hukunci akan yin hanya a karɓa ga wani, ko kuma su manyan managers da su ma suka ce daga sama ne aka tsara? Ni gaskiya na ƙi bayar da sunan kowa don saboda ban san hukunci na akan yi wa wani hanya ya karɓi loan, saboda akwai kuɗin ruwa a ciki. Tunda yanzu sun matsa har suna iya koran mutum akan saboda ya ƙi bayar da loan. Don Allah ina buƙatar ƙarin haske da neman a yi wa managers, wanda kusan duk musulmi ne, akan illar abin, ko dai ajiye aikin zan yi. Akwai misalin kuɗin a baya. Na'am. To wannan mu'amala da suka yi dubiyin, gaskiya mu'amalar da ake ta wannan bashin ta working capital ɗin da kuma ta sayan kaya wanda suke ce ma mark up ɗin, dukkaninsu mu'amala ce ta riba. Tunda amma na working capital a bayyane yake, za su ba da kuɗi bashi kuma za su ɗora maka kuɗin ruwa. Amma na biyu shi wanda za su ce kaya za su sai maka, wanda a hakikatan ba kayan suke saya ba, kawai suna biya maka kuɗin kaya ne, ba kayan suke saya su sayar maka ba, tunda ba sa a mu'amalar da contract ɗin da ke tsakaninku da abin da duk zaka cike, ba wani abu da yake nuna wato ala mu'amalar saye da sayarwa, sun saya kuma sun sayar maka, kamar yadda bankunan musulunci suke yin murabaha. To saboda suna ganin bankunan musulunci suna murabaha, kuma suna ganin su ma ai in wannan ne za su iya yi, saboda kusancin murabaha ɗin da tsarin da bankuna suke bi, ba wai daidai take ba, ta dai kusance ta ne. Kuma idan ba a bi sharaɗin da aka sanya ba, ba wuya ta zamanto bashi da ruwa ita kanta murabaha ɗin.
To kuma a zancen gaskiya, su babban banki ya ba da license na banki ga dukkan waɗanda suke so su yi mu'amalar bankunan musulunci, ya ba su license ta musamman, wanda akwai sharaɗai da sai sun cika shi, wanda daga cikin sharaɗan dole sai an samu kwamitin malamai waɗanda ake kiransu Advisory Committee of Experts, ACE. Na sha bayanin su anan, wanda su ne duk wata mu'amala za su tabbatar ta dace da shari'a. Sannan kuma a cikin ma'aikatar sai an samu a shari'a compliance officer, kamar yadda ake da compliance officer, kamar yadda ake da wanda yake tabbatar da kan cewa ana bin ƙa'ida, ana bin dokoki. To akwai kuma wanda yake shi kuma zai tabbatar da kan cewa ana yin abubuwa bisa yadda shari'a ta ce, kamar yadda malaman bankin suka ce a yi. To dole sai da wannan. Amma in babu wannan, su banki kamar irin su wannan bankin da ake tambaya a kansa, su rinka cewa suna yin mu'amala da su dace da musulmi, suna yi musu mark up, suna murabaha, to wannan za su sa kansu a cikin haɗari da babban banki. Kuma in babban banki suka zo suka bincike, suna da haƙƙin su yi musu uquba, su ci su tara akan suna yin mu'amala da ba a ba su license ba, kuma ba su cika sharaɗin yin wannan mu'amalar ba. Dalilin ma da zai sa kasancewa wannan mu'amala ba ta dace da shari'a ba shine ba su cika sharaɗin sun kafa tsarin tabbatar da bin shari'a a ciki ba, wanda ake ce ma shari'a governance framework. Ba su da shi, wanda duk bankuna suke ƙoƙarin samu. Amma yanda za ku yi, babban abu dai ka san wannan mu'amala haramun ce. Sannan kuma wannan, idan ka taimaka ma mutum wajen samun irin wannan bashin, ka taimaka masa a wajen aikata haramun. Saboda haka, amma shi asalin aikin da suke yi a shi irin wannan bankin, payment system ne, yanda ake sauƙaƙe saye da sayarwa da biyan kuɗi. Wannan ba wani abu, mu'amala ce. To amma abin da suka fito da shi, wato kuɗi ne ya musu yawa, sun rasa yadda za su yi da su. Saboda haka suke so ko ta yaya sai sun samu wata riba a cikin wannan kuɗin. Shi yasa nema suke, neman wanda zai karɓa suke yi. To kuma sun lura cewar a nan duk ƙoƙarin da suke yi kan su samu mutane, mutane sun ƙi yadda, don daga sun ga interest za su ce haramun, riba. To saboda haka suna ganin in suka canza masa suka ce mark up, to sun mayar da shi ba riba ba. To amma alhamdulillah akwai manajoji masu basira kamar shi mai wannan tambayar ya gano haka. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya maka kyakkyawar mafita akan wannan, amma kada ka taimaka a cikin saɓon Allah. Amma waɗanda suke wannan mu'amala da yawa sun zo suna wannan tambayar. Kuma wannan abu ne wanda muke buƙatar wato mu zaburar da 'yan uwa kan a tashi a yi irin wannan abu. Irin waɗannan bankunan, akwai waɗansu daga cikin 'yan uwanmu sun yi, 'yan uwanmu musulmi, amma saboda rashin ƙarfi da sauransu abun bai haɓaka ba. Amma yanzu kamar waɗannan kamfaninnikan da suka yi sun shiga ko'ina, lungu da saƙo. Ko hatta mai yankan farce yanzu yana da POS ɗin irin nasu. Kowane mai irin ƙaramar sana'a, mai ƙosai ma an yi mata POS. To duk wannan kuɗin da yake shiga taruwa yake, yana shiga ta wajensu. A balance sheet ɗinsu yana daɗa ƙara ƙarfi, suna da dukiyar mai yawan gaske wanda suke yin hamayya da manya-manyan bankunan ƙasar nan. To yanzu inda wani abu zai faru a wannan ƙasar, a ce an janye license ɗinsu ko an daina mu'amalar, ko su ce sun janye mu'amalar da suke yi, alal misali da wannan ɓangaren ƙasa, tunda ba na ɓangaren ƙasar mu ba ne. Daga sun yi wannan za su durƙusar da kasuwancinmu ba kaɗan ba. Saboda haka inda da tunani tsakanin gwamnatocinmu da shugabanni da 'yan manyan 'yan kasuwanmu, abu ne wanda ya kamata, abu ne wanda yake da alaƙa da 'yancinmu da kuma aƙibarmu. Wannan abin zai iya karya tattalin arzikinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Dama tuni muna kuka, za ka ga duk manya-manyan bankuna da ake da su a nan, headquarters su a Lagos take. Za a tattara kuɗi masu yawa, mutane da suke aje kuɗinsu, amma waɗanda za a ba ma kuɗin su amfana da su duk 'yan kasuwan can ɓangaren ne. Saboda haka kuma aka samu mutane yanzu sai sayar da gonaki suke yi da kuɗin da daga nan aka tara aka kai can aka ba ma 'yan can, sai su zo sai su sayar da gonaki.
Saboda haka sai mu koma mu zamanto bayi da kuɗinmu, amma ba mu amfana da su ba. Dan bashin da ake bayarwa da wannan manyan bankunan suke bayarwa, duk da yake na riba ne, bashin da suke bayarwa bai fi kashi 1% na kuɗaɗen da suke tarawa daga nan ba. In banda ma Allah ya sa mun samu bankunan musulunci wanda yake namu ne, na ɓangaren ƙasarmu ne, kuma na musulunci ne ake mu'amalar da su, kamar Taj da Jaiz da Lotus da abin nan Alternative Bank da kuma Summit. In banda haka, da haka nan za mu kasance. Duk da haka su waɗannan ba su taka kara, ba su kai koman komai ba a cikin abin da bankuna suke da, manyan bankuna na ƙasar nan suke da shi. To ballantana waɗannan kuma na payment system ɗin nan da suke yi, ƙaramin banki ne amma ya fitar da tsari na technology wanda yanzu gashi na tsarin yaranmu da yawa suna da basirar yi, amma mu ba mu da tunanin mu haɗa ƙarfi waje ɗaya domin mu kafa abin da yake zai gina mu. Wannan yana da haɗarin gaske. Gaskiya ya kamata mu lura da shi sosai, a samu yadda za a ƙarfafa waɗanda suke. Akwai daga cikin 'yan uwanmu a nan Kano waɗanda suka yi irin wannan, amma har yanzu a rarrafe suke yi. Allah ya ƙarfafa su. To sai kuma wannan ya ce, a tambaya ta ita ce, mun samu matsala da mai gidana har ya je ya ɗauko mahaifina akan ya mana sulhu, amma daga baya sai ya ƙaurace min, ya bar gidana ya tafi wani gidan, kuma ba shi da wata matar, ni kaɗai ce. Yanzu haka tsawon wata 5 kenan. Mahaifina ya yi magana da shi a waya, sai ya faɗa masa cewa ya ɗaura aure da wata macen. An tambaye shi meye matsayin aurenmu da shi, ya ce wa mahaifina ya rage nawa, idan ina son zama da shi shi kenan, idan kuma ba na so ya rage nawa. Shin malam zan iya zaɓen saki kenan? Me hukuncin wannan auren? Allah ya saka wa malam da mafi cin alkhairi.
Na'am. Bincika daga ɓangaren ta wani laifi take masa shi ne.
To akwai abin da ya shafi fatawa a nan, akwai kuma wani abu wanda yake shi ba fatawa ba ne, abu ne wanda yake na hukunci ne da sulhu.
Zalunci ne kai hukunci ɓangare.
Amma abin da ya shafi fatawa shine ƙauracewa. Miji yana da haƙƙin ya ƙaurace ma matarsa ko da ba wani waje zai je wajen wata matar ba, idan ta yi abin da za a ƙaurace mata ɗin. Tunda ya zo a cikin Alƙur'ani, waɗanda suke yin nushuz, suke yin tumbe, suke ma mazansu tawaye, bayan an yi musu wa'azi, bayan an yi musu duka ba mai sanya rauni ba, akwai kuma ƙauracewa. Wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu a wurin kwanciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ƙaurace ma matansa dukkaninsu su tara, ba kuma wajen wata ya je ba. Bene yake da shi a cikin gidan, a can ya zauna a cikin benen har tsawon wata ɗaya. Saboda haka dan miji ya ƙaurace ma matarsa, ya tafi wani gida ya zauna ba gidan da yake da wata mata ba, wannan yana da haƙƙin ƙauracewa. Sai dai abin da shari'a, abin da ake so in har mutum zai ƙauracewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a hadisin Bahz ibn Hakim ko an abihi an jaddihi, la tahjur illa fil bait, kada ka ƙaurace ma matarka sai a cikin gida, wato ya zamanto a cikin compound ɗaya, a cikin gida, ba ka tafi can wani gida gabaki ɗaya ba. Wannan shine bisa tarbiyya ta musulunci ta kyautata wato zamantakewa. Sannan abu na biyu shi ma da yake da alaƙa da fatawa, ƙauracewa iyakar damar da mutum yake da shi akan ya ƙaurace ma iyalinsa wata 4, don shine muddar ila'i. Ko mutum ya rantse cewa ba zai kusanci iyalinsa ba, ko kuma kawai ya ƙaurace musu ya rabu da su, to shari'a ta ba shi damar a wata 4 ne. Lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, wata 4 aka bayar. Idan wata 4 nan suka wuce, to a wajen mafiya yawan malamai ita mace za ta iya neman, in ba za ta iya jurewa ba, to tana da dama ta nemi haƙƙi wajen alƙali. Alƙali zai tilasta masa ya dawo da wannan al'ada tasa ta ƙauracewa, ko kuma ya sake ta.
Idan ya ba shi dama sau ɗaya, sau biyu, har sau uku bai yi ba, kuma ya ƙi saki, to alƙali sai ya sake ta. Amma wajen waɗansu malamai kamar Abu Hanifa, daga zarar muddar ta kai, aure ya mutu. Su suna ƙara aure da ila'i, da cikar muddar ila'i, ko ba aukar da saki ba. Wato iyakar wannan muddar ita ce muddar da mutum zai iya ƙauracewa, in ta wuce haka suna ɓata aure. To amma su ma sai da hukunci, sai da hukunci na alƙali. Don haka wannan ɓangaren fatawa kenan. Don haka shi wannan, in abin da ta faɗa haka ne, wata 5 da ya yi da ƙaurace mata, wannan ya saɓa ma Allah. Saboda haka, amma yanzu ga shi a bisa abin da take faɗa ya ce ya rage nata, ta yi abin da za ta yi. To wannan shine abin da yake kuma yake buƙatar hukunci da sulhu, wanda yake kuma kaga ba za a yi hukunci da abin da ta faɗa ba, sai an ji shi kuma nasa. Menene ya kai har ga irin wannan? Allah ya daidaita al'amarin. Allah ya daidaita. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله. قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na'am. Allah ya ce fa in a'radu, to idan suka bijire, wato idan suka bijire ga barin imani bayan wannan bayanin, tun daga inda Allah ta'ala ya ce awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda, inda Allah ta'ala ya ce qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn. Bayan waɗannan ayoyi, to idan suka bijire, faqul anzartukum, to ce ne na yi muku gargaɗi, sa'iqatan, gargaɗi na wata tsawa mai girma, mithla sa'iqati adin wa thamud, irin tsawar Adu da Samud, tsawar da ta samu Adawa da Samudawa. Idh ja'atuhumur rusul, yayin da manzanni suka zo musu, min baini aidihim, ta gabansu, wa min khalfihim, da ta bayansu, Allah ta'budu illa Allah, da cewa kada ku bauta ma kowa sai Allah. Qalu law sha'a rabbuna la anzala mala'ika, sai suka ce da Ubangijinmu ya so, ai da ya aiko mala'iku. Fa inna bima ursiltum bihi kafirun, dan haka mu masu wato a kafircewa ne da abin da aka aiko ku da shi. To wannan gargaɗi ne bayan bayani. Bayan bayani to kuma sai wa'azi ya zo.
Allah ya ce idan suka bijire, to ka ce da su na yi muku gargaɗi, wato na riga na yi muku gargaɗi, gargaɗin sa'iqa. As-sa'iqa ma'anarta tsawa, wato tsawa dai wanda ake gani lokacin ruwa, wanda zaka ji ta da tsananin ƙara, da ƙara matsananciya mai tayar da hankali. Sannan kuma a cikinta ga haske, ga ƙuna, fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Wato ga walƙiya, ga dufai, ga kuma wato ƙara ta ƙugi ta irin tsawa. Wannan ita ce asalin ma'anar sa'iqa. To ita sa'iqa ita ce aka halakar da Samudawa da ita. Amma Adawa, kamar yadda zai zo, a iska ce mai tsananin ƙarfi, mai sauti, mai tsoratarwa. Saboda haka a wajen Larabawa as-sa'iqa tana da ma'ana biyu. Akwai ma'anarta ta haƙiƙa, ita ce tsawa. Akwai kuma ma'anarta ta majazi wadda suke amfani da ita, ita ce dukkan wani abu wanda yake halakarwa cikin gaggawa. Hadisa wadda za ta zo ta halakar cikin gaggawa ana ce mata sa'iqa. To don haka aka yi sa'iqa ɗin da Allah ya ce ya faɗa a nan, wadda ta shafi Adawa ita ta majazi ɗin ce, wadda ta shafi Samudawa ta haƙiƙa ce, cewa su kam wato sauti suka ji mai tsananin ƙarfi, mai tsananin ƙarfi wanda yake kuma da halaka a cikinsa, wanda yake da halaka a cikinsa. An ce mala'ika Jibril ne ya musu tsawa, saboda haka, saboda ƙarfin wannan tsawa duk rayukan suka fita. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, suka wayi gari suna durƙushe a cikin gidajensu. Jin tsawa guda ɗaya ta mala'ika Jibrilu. Ka duba ka ga, ka suranta kana cikin amincin gidanka, sai ka ga waɗansu giant sun shigo, su yi muku ihu, su muku ihu abin da zai tsauratar. Ka ji inda za ka ga ɗan adam yana tasirantuwa mummunan tasiri da wannan. Kuma ɗaya daga cikin uslubin da azzalumai suke yi na azabtar da bani Adam shine ƙara, azabar ƙara. Sai a sanya ma mutum a kunnensa, a rinƙa a kunna ƙara, ana ƙarawa, ana ƙarawa, ana ƙarawa, har sai ya suma. In ya suma sai a kwarara masa ruwa. In ya dawo cikin hayyacinsa sai a sake sa masa wannan. Saboda haka hanya ce ta azaba. To wannan gargaɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anzartu, ya ce Allah ya ce masa kace na yi muku gargaɗi. Wato ya kuɓuta domin ya isar da abin da Allah ya ce ya isar, shine ya bayyana. Na haka ya rage naku. In kun gaskata, to in ba ku gaskata ba. To kun ga shine ai Rabi'ata bin Amir ya ce kun san Muhammad ba zai taɓa faɗan wani abu na ƙarya ba. In yi muku gargaɗi da cewa tsawon nan za ta same ku, to fa za ta same ku. To duk da yake ba tsawa ce ta samu Quraysh ba, amma halaka ce wadda yake ta zo ta same su, ba irin halakar Adawa da Samudawa ba, tunda gargaɗi na Allah ba lallai Allah ya zartar da shi ba, zai iya sauƙaƙawa, zai iya yafewa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya bashi zaɓi, ya ce Allah ya buɗe ƙofar tuba gare su. To Allah ya buɗe ƙofar tuba, sai ya zamanto irin wannan azabar ta sa'iƙa ba ta same su ba. Sai dai azabar kunyata a nan duniya, kamar yadda ya faru gare su lokacin yaƙin Badar da lokacin yaƙin Al-Ahzab da lokacin Fatuhu Makka. To wannan yana daga cikin rahamar Allah, saboda amsawarsa ga addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe ƙofar tuba ga al'ummar da'awa, wato waɗanda yake kiransu zuwa ga Allah. To su Adawa da Samudawa su ne sa'iƙa ta same su.
Su aka keɓance da ambato saboda su ne labarinsu, su ne suke a cikin Jaziratul Arab kusa da su. Amma Samudawa sun san suna arewa da Madina wajen kilomita 400, Mada'inu Salih, kowace muna ambata mu. Kuma duk mai tafiya Jordan ko Syria daga Hijaz, daga Makka ko Madina, sai ya wuce ta nan, akan hanyar take. Saboda haka sun san wajen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da ya je yaƙin Tabuka ta wajen ya wuce, ta gidan Diyaru Samud, gidan Samudawa, har yake cewa kada wani ya sha daga ruwan rijiyoyin garin har sai ya zo tukuna daga rijiyar da taguwar Annabi Salih take sha, daga nan ne kawai za su. Ya zo ya tarar waɗansu har sun yi gaggawa, har sun je sun ɗebi ruwa, sun cusa ƙulli, za a yi gurasa. Ya ce duk a zubar da ƙullin, duk a zubar, saboda ƙasa ce wadda fushin Allah ya sauka a kai, ya sauka a kai. Ya ce kada ku shiga a cikin mutanen da wurin mutanen da aka halakar da su face kuna kuka ko kuna ƙaƙaro kuka. Ya sunkuyar da kansa ya gaggauta fita daga wajen. Saboda haka su wurin Samudu sananne ne. Haka nan wajen Adawa, Adawa su kuma suna can kudancin Yaman, wajen wato boda ɗin da ta haɗa Yaman da Saudi Arabia da Oman, wajen da ake ce ma Ar-Rub'ul Khali, nan ne Al-Ahqaf. Wadhkur akha Adin id anzara qaumahu bil Ahqaf. Al-Ahqaf sune wuri wanda yake yashi ne, kamar tekun yashi za ka gan shi. To a nan wajen su kuma suke. Saboda haka su ma kissar su sananna ce, da yake wato su Quraishu suna rihlatash shita'i was sayf, tafiyar lokacin sanyi, lokacin zafi sai su yi arewa, lokacin arewa tana da sanyi, sai su je lokacin a Jordan da sauransu akwai sanyi. Lokacin zafi kuma wato lokacin sanyi kuma sai su tafi Yaman. Lokacin nan Yaman kudu da yake rana ta karkata zuwa kudu akwai ɗan ɗumi-ɗumi, sai su, shi yasa sun san waɗannan wuraren, sun san Sham, sun san Al-Yaman. To saboda haka su ne waɗanda suke kissar su shahararriya ce, kuma abin da ya same su abu ne wanda yake ba baƙo ba ne ga Larabawa. Sun san abin da ya samu Adawa da Samudawa. Shi yasa Allah ya taƙaita gargaɗin a kansu. Yace to na yi mu, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to na gargaɗe ku da tsawa mai azaba, mai ta azaba mai tsanani irin tsawar Adawa da Samudawa. Allah ya ce idja'atumur rusulu min baini aydihim wa min khalfihim, yayin da manzanni suka zo musu ta gaban su da ta bayan su. Wannan akwai fassara biyu, ta gaban su da ta bayan su. Fassarar wato cewa zuwan manzannin da wa'azin da suke musu sun zo musu ta kowane janibi, sun zo musu ta gaba, sun zo musu ta baya. Wato kuma wannan ishara ne ga cewa sun zo musu ta dama, sun zo musu ta hagu, ta ko'ina sun zo musu. Kamar dai yanda shaiɗan shi ma ya ce ma zai zo ma ɗan adam, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Zai zo ma wato ‘yan adam ta kowane janibi. To su ma Adawa da Samudawa ta kowane janibi manzanni suka zo musu. Wato manzannin a nan ana nufin wanda aka aiko musu, su ne Annabi Hud da aka aiko ga Adawa, da Annabi Salih wanda aka aiko ga Samudawa. To an ambace su da cewa manzanni tare da cewa su su biyu ne, domin wato idan manzanni biyu suka zo kamar dukkan manzannin Allah sun zo ne. Shi yasa domin wanda ya ƙaryata manzo ɗaya ya ƙaryata dukkan, kamar ya ƙaryata dukkan manzannin Allah ne. Wanda ya imani da manzo ɗaya kamar ya gaskata dukkan manzannin Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kazzabat adunil mursalin, kazzabat thamudul mursalin. Adawa sun ƙaryata manzanni, Samudawa sun ƙaryata manzanni, tare da cewa kowannen su manzo ɗaya ne. Wannan ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, idh ja'atumur rusulu min bayni aydihim wa min khalfihim, manzanni sun zo musu gabaninsu da kuma bayansu. Ma'ana akwai manzanni tuli da suka zo musu a kafin su zo, kafin zuwan manzannin akwai waɗansu manzanni da suka zo musu. Kafin zuwan waɗannan manzannin da Allah ya ambata mana akwai waɗansu manzanni da sun zo.
Da kuma waɗansu waɗanda suka yi zamani da waɗannan manzannin, kamar yadda Allah ta'ala ya ce idh anzara qaumahu wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil ahqafi wa qad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi. Alhali masu gargaɗi sun riga sun wuce ta gabansa da kuma ta bayansa. Wato masu gargaɗi na manzanni sun riga sun zo musu, saboda haka manzannin ba wai sababbi ba ne. Waɗanda Annabi Hudu ba shine sabo ba, akwai masu gargaɗi da suka zo a zamani tare da Annabi Hud da kuma gabanin nan, kamar yana da labarin zuwan Annabi Nuh kuma ya gargaɗi mutanensa akan Annabi Nuh, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata mana a Suratul A'raf: wazkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh wa zadakum fil khalqi basta. Ku tuna yayin da Allah ya sanya ku masu mayewa bayan mutanen Annabi Nuh. To Annabi Nuh wato sun san shi, tun daga shi Annabi Hudu yayi musu gargaɗi da shi. Saboda haka manzanni sun zo gabani kuma sun zo a tare da shi a lokaci ɗaya. Ko kuma ma'ana ta farko kamar yadda muka ambata, wannan ita ce ma'anar da Ibn Ashur ya zaɓa da Shehu Abdullahi ma akan cewa wato manzanni sun zo musu ta kowane janibi. Bi ma'ana saƙon Allah da ya zo musu, manzannin da suka zo ba su taƙaita ba wajen isa matuƙa wajen kiransu da bayyana gaskiya a gare su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Domin maƙasudin wannan shine gargaɗi, domin sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taƙaita ba wajen yi musu gargaɗi. Tun ran da aka umarce shi da wa anzir ashiratakal aqrabin, ba shi da wata wazifa sai kira zuwa ga Allah, sai gargaɗi, sai albishir ga wanda suka bi. Abin da yake ta yi kenan, saboda haka sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su ta kowane janibi. Dan haka da ya gargaɗe su cewa ga abin da Adawa suka yi, yayin da mai gargaɗi ya zo yake musu gargaɗi irin nan yanda nake muku gargaɗi, gashi sai sa'iƙa ta same su, to kuma na gargaɗe ku sa'iƙa za ta same ku. To shi yasa da suka ji wannan, wannan ya sanya razani a cikin zukatansu. To Allah ya ci gaba da ambaton waɗannan waɗanda ya halaka yayin da suka zo musu. Me ya saƙon? Allah ta'budu illallah, kada ku bauta mu kowa sai Allah, kamar saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me suka faɗa? Sai suka ce law sha'a rabbuna la anzala mala'ika, ai da Ubangijinmu ya so aiko manzanni da mala'iku zai aiko. An shafe al-maf'ul na sha'a na al-mashi'a, sai kawai aka ce da Ubangijinmu ya so da ya aiko manzanni. Da ya so me? Ai da ya so aiko manzanni da mala'iku zai aiko. To tunda bai aiko mala'iku ba, mun gani ya aiko, don haka bai yi nufin aiko da manzanni ba, don haka ku ba manzanni ba ne. Wato suna inkarin manzancinsu, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma mana annasa an yu'minu idh ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Yace qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Allah ya ce ba abin da yake hana mutane, ya hana mutane su imani yayin da manzanni suka zo musu, sai dai suna cewa Allah yanzu manzanni ya aiko su zamanto su mala'iku ya aiko a matsayin manzanni. Allah ya ce to da a ce mala'iku ne suke tafiya a cikin ƙasa a nitse, da mun aiko musu da mala'iku daga sama a matsayin manzanni. To wannan ita ce shubuhar dukkan kafirai. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka ce laula nuzila alaina almala'ik wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Waɗanda ba sa ƙaunar saduwa da mu suka ce yaya to a aiko mana mala'iku mana ko kuma mu ga Ubangijinmu. Allah ta'ala ya ce walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da za mu aiko da mala'ika ya zamanto shi za mu aiko, da za mu sanya manzo ya zamanto mala'ika, da za mu sanya shi ya zamanto mutum ne, kuma mu jirkita musu abin da suka jirkita ma kansu. Suka Allah ta'ala ya ce fa inna, suka ce fa inna bima ursiltum bihi kafirun, mu muna kafirta da abin da aka aiko ku da shi. Allah ya ce to fa amma adun, su ka adawa, fastakbaru fil ard, sai suka yi girman kai a cikin ƙasa, saboda Allah ya ba su ƙarfin tsananin ƙarfi, sai suka yi girman kai, wato suka yi jabberanci, suka yi abin da ba su cancance shi ba. Allah ya ce bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba.
Allah bai sanya su su zamanto jabberawa a bayan ƙasa ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa idza batashtum batashtum jabbarin. Idan kuka yi ruko sai ku yi ruko kuna jabberawa, wato suna takama da ƙarfinsu. Suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa qalu man ashaddu minna quwwa, suka ce wane ne ya fi mu tsananin ƙarfi? To wannan shine girman kansu. Kamar yadda dai kun ga yanzu mu ma irin adawan zamanin mu suke yi, suke cewa muna da military da babu military a duniya kamar sa. Za mu iya yin azaba ta sama da ta cikin jirgin ruwa da ta cikin ruwa, irin babu daular da za ta iya yin irinta. Haka suke faɗa. A yanzu haka suke faɗa. Yanzu kwanan nan ba ku ji Trump ya faɗa haka ba? Ya faɗa haka ko bai faɗa ba? Ya ce military ɗinsu za su yi azabar da ba wanda ya isa ya iya yin ta. To duk daula, duk wanda ya soma irin wannan, to ƙarshen sa ya zo. Alƙawarin Allah ne. Haqqun ala Allah, Allah yartafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Haƙƙin Allah ne, ba wani wanda zai girman kai a bayan ƙasa sai Allah ya kaskantar da shi, ya karya shi. Kuma Allah ya ce al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari faman naza'ani fi shay'in minhuma alqaituhu fi jahannam. Yace jin kai na mayafina ne, girma gyauto na ne, inji Allah. Wanda duk ya ce zai yi fito na fito, zai jayayya da ni a cikin wani abu daga cikin su, zan jefa shi cikin wutar jahannama. To adawa haka suka yi, suka ce man ashaddu minna quwwa, saboda ƙarfin da suke da shi. Allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, haka Allah ya sifanta su, ba a halicci kamar su ba a cikin garuruwa. To da suka har suka suna faɗan wannan, waye kai mu tsananin ƙarfi? Allah ya ce girman kansu bai gairi haq, ba tare da haƙƙi ba. Kamar yadda halin azzalimi yake mai girman kai, duk wani azzalimi haka yake. Kamar yanzu in kuka kula irin zaluncin da azzalumai suke yi, saboda sun ga suna da ƙarfi, abinda suka ga dama suke yi, ba wanda ya isa ya musu magana. Idan mulki yayi mulki, suka sanya kowa, duk wanda zai ce me yasa kai kaza, ka riga ka siye shi, ka sa shi a aljihunka. In 'yan majalisa ne, in shari'a ne, in masu binciken cin hanci da rashawa ne, kowa duk ka sa shi a aljihunka. Saboda sai ka ce sai kai kai kaɗai, don haka ka zamanto shugaba na dindindin. In an yi zaɓe, in ma ba a yi zaɓe ba, wannan duk bai dame ka ba. Wannan shine al-istikbaru fil ardi bighairi al-haqq. Ba da haƙƙi ka samu wannan ba, da zalunci. To wannan shine misalin adawa. Duk masu yin wannan misalin su sun riga sun wuce. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ya bar darussa a cikin duniyan nan, ko muna ganin su. Masu karatun tarihi za su ta zaƙulo maka iri-iri. Gashi nan Allah daga cikin tarihin da ya ambata mana shine wannan tarihin da ya isa ya zamanto misali ga dukkan masu girman kai saboda mulki a bayan ƙasa. Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Shin basu gani ba cewa Allah wanda ya halicce su shine wanda ya fi su tsananin ƙarfi? Domin duk ƙarfinsu suna da ikon halitta? Ba su da ikon halittar komai, bal su aka halitta, halittar su aka yi. To yaya aka yi ba su duba sun ga cewa Allah da ya halicce su yaya shi kuma ƙarfinsa yake? Idan su halittar su aka yi, kuma Allah ne ya halicce su, kuma ya ba su, saboda haka wannan ƙarfin nasu ne ko ba su aka yi? Ba su aka yi. Tunda aya a cikin wannan, ai ba wanda aka haife shi da ƙarfin. Kowa aka haife shi zai fito la ta'lamuna shay'an, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Yace yafi Allah ya fitar da ku daga cikunan mahaifanku mata, ba kwa sanin komai. Saboda haka kowa Allah ya yi shi, wato Allah yana da hikima. Inda Allah ya yi kawai sai kawai ka wayi gari, kawai ka wayi gari ka ganka giant, ka ganka da basirarka da saninka da iliminka da komai da komanka, ba ɗan ƙanƙanin nan ba wanda sai an rene shi. Yaya ɗan adam zai zama? Ka ma fito ta haka ka yi girman kai, ballantana haka. To saboda haka wannan Wa'azi ne Allah ya ce wato su tunani, ba sa gani cewa Allah da ya halicce su ya fi su tsananin ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadun, kuma sun kasance wato suna musu da ayoyinmu, wanda daga cikin ayoyin shine abin da zai sanya su su gane kan cewa Allah ya fi su tsananin ƙarfi, wanda za su san cewar ayoyin Allah su ne gaskiya, amma suke musu da ayoyin Allah saboda girman kai. Wannan yana daga cikin atsufi akan istikbar. Bayan girman kai a bayan ƙasa shine wajen mu'amalar su da bayan Allah, wajen jabberanci a gare su da kama karya, to sai kuma musu da ayoyin Allah, ƙin gaskiya, wanda dama su ne abubuwa guda biyu na ma'anar girman kai: batrul haqqi wa ghamtun nas, wato watsar da gaskiya da kuma a halakar da mutane, yi ma mutane kama karya. Wannan shine ba abin da girman kai yake. To al'adar Adawa kenan. Allah ta'ala ya ce fa arsalna alaihim, sai muka aiko musu. Wannan faɗin sababiya ce, saboda wannan girman kai da suka yi da musu da suka yi da ayoyin Allah, wato ƙin gaskiya da karɓar ƙarya da kama karya, Allah ya ce sai muka aiko musu da wata iska babba, wata iska babba, sarsaran, mai tsananin sauti, wato mai kururuwa, mai sowa, fi ayyamin nahisati, a cikin waɗansu kwanaki, kwanaki na tsiya, na rashin arziki, kwanaki na rashin alkhairi, kwanaki na sharri. Linudhiqahum azabal khizi, dan mu ɗanɗana musu azabar kunyata, fil hayati dunya, a wannan rayuwar ta duniya, wala azabul akhirati akhza, kuma wallahi azabar lahira ta fi tsananin kunya. Wahum la yunsarun, sannan su ba a taimake su ba lokacin da azabar ta zo musu. Wannan ita ce Allah ya musu, ya aiko musu abin da ya halakar da su, wanda saboda sirantarsa, ba su suna takamar giant ba ne, masu cika gari, masu cika ido, to Allah sai ya aiko musu abin da baka iya gani. Ita ce iska. Iska kana ganinta? Baka ganinta. Sai ya aiko musu ita sirantarta don ya nuna masu cewa ga rundunonin Allah. Amma iska ce siririya, wato iska ce ƙaƙƙarfa wadda ba a ganinta, amma ana jin sautinta, sarsaran, mai tsananin sauti. Kuna ganin surar tornadoes aiko yanda suke zuwa suke farma ƙasashe da mu Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana aminci, kamar irin wadda ta faru a Michigan, kamar inda wadda ta faru a wannan, ina wannan garin nan da suke a Van de Grass, da sunan wannan garin Arafa, ba Texas, inda suke Van de Grass, inda suke wannan bikin tsirara inda suke yawo, Carolina, no, North Carolina. A lokacin a shekarun baya ba an yi musu wannan iskar ba, wadda ta zo ka ga mota, katuwar mota tana tafiya kamar jirgin sama.
Puerto Rico ko?
Akwai su Costa Rica dai yana zuwa musu, amma dai wannan ta America ta shahara, wanda cikin lokaci kankani suka yi asara wajen biliyan 14. To su Adawa Allah ya aiko musu iska sarsaran mai tsananin sauti. Haka zaka ji in aka ɗauko a cikin talabijin, kana jin yadda iskar take tafiya, sautinta, irin wanda suka samu dama suka ɗauki hoton na bidiyo. To su wannan wadda Allah ya halakar da Adawa ta wato babu ba za mu kamanta ta da waɗannan ba, tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace ta daban, yace rihan sarsaran, kuma ya aiko musu da ita fi ayyamin, a cikin kwanaki. Waɗannan kwanaki Allah ya bayyana su: sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin, sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. An fara bayan sallar asuba. Dama yawanci halakar azzalumai da sassafe Allah yake halakar da su. Fa idza nazala bi sahatihim fa sa'a sabahul munzirin. Idan azaba ta sauka a farfajiyarsu, to wayewar garin waɗanda ake musu gargaɗi ta ɓaci. To da asuba, bayan sallar asuba da sassafe na ranar farko ya fara, sai da suka yi kwana 7, suka yi kwana 7 cir. A rana na takwas ɗin, a ƙarshen rana, sannan aka gama halakar da su gabaki ɗayansu. Sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. Allah ya ce waɗannan ranaku nahisat, Ranakun sharri, ranakun rashin arziki. Yawanci akan ce a wato annahis shine abu wanda yake mara sa'a. Mu a musulunci sa'a da rashin sa'a babu ita, amma akwai alkhairi da sharri. Alkhairi a cikin bin Allah yake, sharri a cikin rashin bin Allah yake. Babu wata rana wadda za a ce ranar sharri ce, wai rana ce wadda take ta ƙashin tsiya, wadda ba a yin wani abin arziki a cikinta, kamar irin su Laraba gana. Ba a camfi, babu camfi, babu shu'umci. Abinda duk ya same ka na mummuna daga mummunan aikinka ne, abinda kuma duk ya same ka na alkhairi daga falalar Allah ne. Saboda haka dogaranka da Allah, tsantseninka, garkuwarka daga tsiya, garkuwarka daga rashin sa'a da rashin nasara da rashin arziki, barin saɓon Allah. Shikenan sai ka zauna lafiya da Allah, ka zauna lafiya da halittar Allah. To Allah ya sanya musu wannan dan ya ɗanɗana musu wato azabar kunyata, wato bayan azabar halaka, dan haka ta rinka ɗaukan su iskar, sai ta yi sama da giant, ta nuna shi a sararin samaniya, sannan ta kifar da shi. Suka wayi gari a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya, kamar wato kututturan dabino ne wanda aka fafe cikinsa, sai wato sai gangar jikin kan an fille shi, saboda ƙarfin iskar fille wuya take, ta tafi da kan, ta raba kan da jikin. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, kuma ƙissar sananniya ce. Shi yasa ba a taɓa jin a cikin inkarin da Larabawa suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su masa inkarin abin da yake faɗa na Adawa da Samudawa ba. To wannan azabar hissiya kenan, sai kuma wata azabar wadda take ta wata ma'anawiya, ita ce azabar kunya. Allah ya kunyatar da su. Allah ta'ala ya ce wa tilka ad jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid wa utbi'u fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawm al-qiyamah ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'ad. To shine kunyar, aka ce bu'dan li'ad, ba wanda zai amface su da albarka ko da alheri. Allah ya sanya wannan akan su, ya shine azabar kunyata a nan duniya. To a lahira kuma azabar lahira ta fi wannan kunya, kuma ba za a taimake su ba, wato a ije azabar gabarin su. Wa amma samudu, su ka samudawa, fa hadainahum, mun shiryar da su. Fastahabbu al'ama ala al-huda, sai suka zaɓi makanta akan shiriya, wato suka zaɓi bata da kafirci akan shiriya da imani. Shine suka ƙaryata manzon Allah, tunda Allah ya shiryar da su, sun nemi aya, Allah ya kawo musu aya. Suka ce a kawo musu aya, suka nuna wani dutse, suka ce in kai annabi ne ka fitar mana da taguwa daga nan. Ya tashi ya sallah raka'a biyu ya roki Allah, sai wannan dutsen yayi naƙuda, yayi nishi irin macen da za ta haihu, ya dare, taguwa ta fito. Yace ishhadu, ku shaida ga aya. Yace hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan ita ce taguwar aya Allah aya a gare ku. To me mutum zai nema bayan irin wannan aya? To shine Allah ya ce mun shiryar da su, amma suka zaɓi makanta saboda suna da waɗansu shegu 'yan garin. Wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Waɗansu mutane guda tara waɗanda daga cikinsu akwai wanda ya fi kowannensu a tsageranci da tsiwa da taɓewa. Idin ba'atha ashqaha, mafi rashin arziki a cikinsu ya zabura. Su ne suka shirya duk wannan makircin. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Kaga inda Allah ya yi da su. To anan haka Allah ya faɗa ce suka zaɓi makanta akan shiriya. Fa akhadhatuhum sa'iqatul azabil hun, sai tsawa ta azabar wulaƙanci ta kama su. Mecece azabar wulaƙanci? Wato suka faɗa a duddurkushe, mutuwa ta wulaƙanci. Allah ya wulaƙanta su. Ba a san me aka yi musu ba, gashi an tsare gidajen nasu. Kai ba ka ce yaƙi aka zo aka yi gumurzu, suka yi sara, aka sare su, aka yi jina-jina ba. Za a ce sun tagaza ko? Za su bar ma kansu wani tarihi.
Cewa ai da kyar aka same su. A ina? Watsatsu wofayen banza, ba abin da suka yi. Suna zaune a cikin gidajen nasu, har ma sai da aka ce musu tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, kwana 3 ku ji daɗi a cikin gidajenku. Sannan azabar Allah da ta zo, tsawa ce aka yi musu. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, suka wayi gari a duddurkushe a cikin gidajensu. Ka allam yabnau fiha, kamar ba su rayu a cikin ta ba. To wannan ita ce azabar wadda take mai wulakantarwa. Bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna nema ma kawukansu na kafirci, dan saya suka yi, tunda an ba su zaɓi, kamar yadda Allah ya ce fa hadainahum, mun shirye su, fastahabbul ama alal huda. Sannan Allah ya ce wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun, ko muka tserar da waɗanda suka yi imani suka kasance suna jin tsoron Allah. Wato duk a cikin biyun, a cikin Adawa da cikin Samudawa. A cikin Adawa Allah ta'ala ya ce fa anjaynahu walladhina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Haka nan ma shi ma Annabi Salih, fa anjaynahu walladhina ma'ahu bi rahmatin minna. Haka Allah ya tsirar da shi da waɗanda suke imani tare da shi da rahma daga gare su. Nan Allah ya ce muka tsirar da waɗanda suka yi imani kuma suka kasance suna jin tsoro, wato suna jin tsoron su shirka, saboda annabawansu sun gargaɗe su akan shirka. To sannan Allah ta'ala ya ce
ويوم يحشر أعداء
Na'am. Na'am.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم اشرح به صدورنا ويسر به أمورنا وفرج به همومنا واكشف به غمومنا وارفع به ذكرنا واغفر به ذنوبنا ونور به قلوبنا ونور به قبورنا ونور به أسماعنا ونور به أبصارنا ونور به ألسنتنا ونور به لحومنا ونور به بشرتنا ونور به عظامنا ونور به عصبنا واجعله نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا. اللهم وفقنا لتلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعلنا ممن يتلوه حق تلاوته يا رب العالمين، واجعله قائدنا ورائدنا إلى جناتك جنات النعيم، وأدخلنا الجنة بشفاعته يا كريم يا رحمن يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.